Shi ne tambayar. Hadisi mursal dai da'ifi ne kamar yadda muka tabbatar a baya. Ya rage mu sake maimaita menene ake kira da hadisi mursal. An gane ko? Hadisi mursal a wurin malaman hadisi shine hadisin da tabi'i ya ruwaito ya ce annabi ya ce. To shi tabi'i ɗin nan ai bai rayu da annabi ba, ta yaya zai ce annabi ya ce? Dole ya zanto ɗayan biyu, ko dai ya tabbata ne sahabi ne ya faɗa masa annabi ya ce, ko kuma tabi'i ɗan uwansa ne ya faɗa masa cewa sahabi wane ya ce annabi ya ce. Ɗaya daga cikin biyun nan dole. To rashin tabbas ɗin wa ya faɗa masa shi yasa ya zama da'ifi. Inda muna da tabbas ɗin sahabi ne ya faɗa masa, to ba mu buƙatar mu san kowa ya ce sahabi, saboda dukkan sahabbai adalai ne da nassin Qur'ani. Amma saboda tsammanin kila wani tabi'i dan uwansa ne ya faɗa masa, to muna buƙatar mu san wannan tabi'in, tunda tabi'ai ba dukkan su ne adalai ba. An gane ko? To shi yasa rashin tabbas shi yasa malamai suka mai da shi da'ifi. An gane ko? To wannan magana ta farko kenan dangane da tarihi na hadisi mursal. Magana ta biyu, dukkan hadisin da a cikin sanadinsa aka samu mutum ɗaya babu shi, sawa mutum ɗayan nan a farko ne, a tsakiya ne ko a ƙarshe ne, waɗansu suna cewa wannan shine mursal. An gane ko? Duka dai maganganun su kowanne aka ce hadisi mursal bisa ga zance mafi inganci hadisi ne zai. Cikin duk malamai da suka kafa hujja da su, waɗansu ne cikin malamai ba dukkan su ba ne ba, kamar shi Imam Malik ibn Anas, kamar Imam Abu Hanifa, a cikin mazhabin su yana daga cikin usulul mazhab, su in sun samu hadisi mursal suna hujja, saboda su suna sassauta al'amurra a cikin babin hukunci. Ka fahimta da kyau? Sai ce da a ce an rasa hadisi ko ɗaya gara ko da mursal ne aka hujja. Yasa ko da Ibn Abdul Barr bai goyi bayan sa, bai goyi bayan mazhabar Malikiya ba nan gurin. Ya tafi akan ra'ayin Shafi'i kan cewa hadisin mursal ba hujja ba ne ba. Amma marasil na Sa'id ibn al-Musayyib su suna da tabbas din cewa gaba ɗaya daga sahabin da ya ji daga wajen, amma waɗansu dalilai na siyasa da suka dace da zamanin sa ne yasa baya faɗin sunan sahabin da ya ji daga wajen sa. Duk an yi bincike an samu marasil ɗinsa gaba ɗaya mutum da sahabi ne ya faɗa masa ba tabi dan uwansa. Da haka marasil ɗinsa ake mu'amalantar su daban. Ina fatan ka fahimta. Inda za mu ƙara fahimtar wannan matsala da kyau, mu duba cikin littafin Fathul Mughith sharhi na Alfiyyat al-Iraqi fil Mustalah al-Hadith, za su fayyace mana magana da sauran littattafan mustalah.
Dawon kamar halin da babu ramu da wace ko mutum. Da na cikin na
Haka su ne sanannu ne a wurin malaman mustalah. Eh,
kuma hakan na da kamar yadda suka hauka ke.
an bincika duk mutasila ne ƙwarai da
Sai ka cikin wani shi ne kuma hakan na abu waɗannan.
Sannan su waɗancan kamar su Imam Malik da Abu Hanifa, waɗansu suna cewa abin da suke nufi da mursal a wurinsu abin da wato ainihin babban tabi'i ya ruwaito wanda an san manyan da ya karatu wajen su duk sahabbai ne da ya karatu wajen tabi'i dan uwansa ba. Tabi'i na ajin farko wanda an san malamansa gaba ɗaya suwaye sahabbai, to shi wannan yana da iya bugan ƙirji ce annabi ya ce kawai ayi magana, duk da cewa bai rayu da annabi amma an san ya ji daga wajen wanda ya ji daga bakin annabi. Wannan tabbas shi yasa ko shi bin da Iraqi ya ce marfu'u tabi'in alal mashhur mursal law qayyidhu fil kabir aw taqrahu minhu du aqwali fal awwal al akthar fil istimali. Wato ya kawo maganganu guda uku, ko dai a ce tabi'i ce annabi ya ce, ko kuma tabi'i babba ya ce annabi ya ce. Kaga kan an ce tabi'i itlaka kenan ko waye. Magana ta biyu ko babban tabi'i wanda ke da sahabbai ne malaman sa. Aw kayyidhu bil kabir kenan, aw taqturahu min, ko kuma duk hadisin da a sanadin sa ba mutum a tsakiya an samu wani ya faɗi, to sai a ce masa mursal. Sai ce wa tajja malikun kazannu umanu wa tabi'uhu ma bihi wadanu.
Imam Malik ibn Anas da kuma An-Nu'man bin Sabit, Abu Hanifa kenan, sun kafa hujja da hadisi mursali su da mabiyansu. Yace waraddahu jamaahirun nuqadi lijahal bisaqit fil isnadi. Yace amma taron malaman hadisi sai kuka sun mayar da martani game da wannan, sun ce sam ba su yadda ba a kafa musu hujja da hadisi mursali lijahal bisaqit fil isnadi. Ina ba ka fahimta. Wato a fayyace maganganun su kuma ta'arifi idan ya bambance sa sai ga wani abu ya yanzu ka ga da dama za ka ji fatawar Imam Malik ya ce kaza makaruhi ne, fatawar Imam Shafi ya ce kaza makaruhi ne, musamman Abu Hanifa ya ce kaza makaruhi ne. Su a lokacin suke nufi makaruhi a da can daban, mu kuma yanzu a fiqh mu yadda muka ɗauki makaruhi kuma daban. Yanzu ne makaruhi a wurin mu abin da bai kai haramci ba, shari'a ta hana hani ba mai ƙarfi ba, bai kai haramci ba, amma su da in sun ce makaruhi haram ne. An fahimta ko? Saboda su yaran da suke amfani da shi irin larabcin Qur'ani ba istilahi na fuka ha'u ba na ƙarshe al-mutaakhiruna. Saboda me suka ce Allah ya zano laifuka, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukika wala tabsutha kullu bastin fataqul madama mahsura inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Yake wala taqtulu awladakum, kar ku kace ayyanku ko wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq. An gane ko? Dan gurin kuma wala taqfu ma har zuwa ka ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sai ce ne kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Duk ababen da aka zana sai Allah ya sa musu suna ne makaruhi. To ne makaruhi annan zina makaruhi ce, kisan kai ba kaga ni don Allah ya sa musu suna ne makruh. Kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika ko sayyi'uhu inda rabbika makruha. To shi sa sai ce makruhi kuma kawai dan bin larabcin Qur'ani, ba wai islahin wulu ba islahin ƙarshe na mutanen abin nan ba. To ga don sai zo ya karanta karatu ai Malik ya ce makruhi, kaga abin da Imam Malik ya nufi daban, abin da malaman fiqh ƙarshe kuma suke nufi daban a lafazin makruhi. Shi yasa bin diddigi tsakanin istilahul qudama wa istilahul mutaakhirin bambance su yana zai taimaka mutum sosai a babin ilimi, ya hana mutum fadawa cikin kurakurai masu yawa da dama. In ba haka ba sai mutum ya jingina wa Malik ko ya jingina wa Imam Shafi'i ko sauran a'imma ɗin nan abin da ba su suka faɗa ba, kawai dan bambancin yare. Su a yaren sun ce kaza suna nufin kaza, a wannan sun ce kaza suna nufin kaza. Allah bai tabbata. Wannan ya ce me hukuncin gaira kiran sallah? A kiran sallah dama ana son a rera shi, sai dai ba a son kuma komai ana son ka yi shi daidai ruwa daidai tsaki kar ya wuce kima. Wannan ya ce lokacin da annabi ya farka da shi da sahabbai suka yi sallan asubahi ɗin nan, shin qada'i suke ko ada'i? Lalle wannan tambaya ce mai kyau. Qada'i suke ko ada'i? Kun san asuba ce ba har rana ta fito, sannan annabi ya farka kuma ya yi kiran sallah kuma aka yi ta, kuma aka zo aka yi sallah. Qada'i suke ko ada'i?
Ana da'i.
Saboda ne
Saboda mana hadisin da kuke a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya barci da sallah ba ne maka sai da kazalika ba.
ada'i duk wanda barci ya ɗauke shi ko da rana ta kai 12 sannan ka farka ba kai asuba ba, lokacin da ka farka lokacin asubar ka kai, ba za ka yi niyyar qada'i ba, niyyar ada'i za ka yi, saboda lokaci na asubahi tabbas ya riga ya wuce. Yanzu kai wannan lokaci ne na musamman aka baka kai kadai na wanda ka tashi daga barci ko mai mantuwa, wanda kai duk duniya ba da aka bai wannan.
Wala kuma
Ban ji ba.
suna sallah ya.
A bande bande to wanda ya kira sallah ko ta barci ya kai shi ma ba zai shiga nan ba. Mai hukuncin farkar da mutane da zikiri idan an tashi da asubahi? Bid'a ne. Asalan zikiri ana so kai kai kadai. Wato kun gane a babin zikiri ko babin istighfari ko hailala mutane ɓangare biyu ne aka samu. A maimakon a tsaya tsakiya sai wannan yana wannan yana. Ke ma wanda ba ruwan da zikirin gaba ɗaya kawai yana ganin duk zikiri ma bid'a ne kawai. Kuma wannan shi kuma ya fada cikin wata bid'a ne da. Ke ma kuma wanda sai ya cika gari yana yi ko sai sun taru shi da wani sun yi.
Shi kuma wanda ya faɗa cikin wata bid'a daban. Zikiri akwai shi, kuma lalle Allah ya ce ayi, ko manzo Allah ya faɗi tar, kuma cikin ibada ma ba wanda aka ce in ka tashi yi da yawa sai zikiri. Wa zakirin Allah kaseeran wa zakirat. Zikiri ne kawai aka ce in ka tashi ka yi da yawa. To amma abin da ake buƙata kowa ya shi kadai, namiji ya shi kadai, mace ta yi ita kadai. Ba inda annabi ya taba taruwa shi da wani sahabi suna yin zikiri su fara tare su kare tare suna rerawa kamar waƙa. Wannan bid'a ne. Amma kai kai kadai wannan shi ne sunna. Kuma ka kiyaye lafazan da annabi ya amfani da su wajen zikiri. Ga sunan masu tarin yawa cikin Bukhari, cikin Muslim. In ma duk wannan ya maka nisa, ka samu littafin al-azkar na Imam an-Nawawi wanda ya tara zikiran da annabi ke a lokuta daban-daban. In zikirin safe ne ga irin zikirin da annabi ke amfani, kalmomin da yake da su wajen zikirin safe. In na yamma ne kuma ga wanda yake amfani da su. In na kwanciyar barci ne gashi, in na farkawa daga barci ne gashi. In ka farka tsakiyar dare wani irin zikiri za ka yi? Duk annabi ya tanadar maka. Jinjirin wata ya tsaya yau ana yau ga wata, to wani irin zikiri za ka yi a lokacin? Duk annabi ya tanadar maka. Dan sai ka samu zakiru wanda ya kafi sunan shi zakiru, duk bai kiyaye mai annabi ya nan gurin ba. To wannan kuma shine abin da mutane suka samu kansu cikin kuskure. Lalle ne mu rayar da zikiri da harsunan mu da zikirin Ubangiji. Wani sahabi mutumin karkara ya zo ya cewa annabi ayyukan musulunci suna da yawa, idan aka ce kai kaza kai kaza kai kaza, kila wani harkar mutu ba za ka yi ba. Faɗa mun wani abin da zan riƙe har in mutu ba zan daina ba. Annabi ce kar ka yadda harshenka ya kekace daga ambaton Ubangiji. Kullum harshenka ya zanto danye wajen ambaton Ubangiji. Kaga zikiri abin da kenan ba. Amma kaifiya tsarin da ake yin zikiri a kai a nan ne kuskure ke zuwa. Ko mutum ya amfani da kalmomin da shari'a ba ta yarda ba, kamar mutum cewa Allah Allah Allah, wannan ba abin da kake da kai da wanda ya shiru duk ɗin ba ka yi zikiri ba ko ɗaya. Domin ka ce Allah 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 ne, ba ka yi shi ba, ba ka kushe shi ba. Domin kalma sai kai amfani da ita. Duk zikirin da annabi ya koyar ko sai ka samu jumla ko jumla ismiya ko jumla fi'liya. Dole ka samu cikakken sentence, amma single word ba ta iya zama zikiri sam. Ka ce Allah Allah, wannan ba zikiri ba ne sam sam sam. Duk wanda yake wannan ya faɗa sau miliyan da shi da wanda bai ce komai ba duk ɗaya. Kun fahimta ko? Duk inda annabi ya koyar da zikiri ba inda ya koyar da kalma ɗaya cewa ai zikiri ne. Ga zikiran da suka tabbata daga bakin annabi. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga wannan jumloli ne masu yawa. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan jumloli ne. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan jumla ne, kalmomi ne masu yawa. Kun gane ko? La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahu mulku wa lahu hamdu wa la kulli shay'in qadir. La ilaha illallah mukhlisin lahu din wa law kariha al-mushrikun. La ilaha illallah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu as-sana'u al-hasan. Duk waɗannan gasu nan zikirai sun tabbata daga bakin annabi kala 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 kala. Kai in kai wannan ka gaji ka ɗauki wannan kai, ko da alwala kai, ba ka da alwala kai, da janaba jikin ka kai, ba janaba jikin ka kai. Mace ma ta yi a gida ita kadai, tana ma wanke wanke ta yi, tana girki ta yi, tana kwance a ɗaki ta yi. Duk kowa ya raya harshen sa da zikirin Ubangiji. Amma sai aka kadan da aka kuɗin da zikiri aka bai da shi ke bantaccen abu da wadansu ke bantaccen mutane. Ina fata mun fahimta. Na'am. Eh.
Ya faɗa ya kawo cewa ana yin harka sannan kuma masu cewa kuma da kuma da kayan da kuma kan mutum
Eh. Imamu Nawawi nan gurin yana ɗaya daga cikin abin da malamai suka masa gyara a kai. Manyan malamai. To ba a yin zikiri a halka. Tunda annabi yake bai taɓa ba, ko hadisi ɗaya babu ko da ihu wanda annabi ya hadisi da wani suka yi zikiri cikin halka. Amma mun ga inda annabi ya faɗi falalan mutum ya zikiri shi ɗaya. Hadisi ɗaya da za mu kafa hujja da shi dai saboda rashin yalwan lokaci, hadisin Abu Hurairah da ke cikin Bukhari. Annabi ce mutum bakwai za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Na farko imamun adil, na biyu shafun na shafi ibadatu rabbi, na uku rajulani ta rajulan qalbuhu mu'allaqun fil masajid, na huɗu rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa sarqa alayhi, na biyar fa rajulun da'atu imra'atun zatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah, na shida rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, na bakwai na ƙarshe rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu.
Shi kadai inda ba kowa ya ambaci Allah shi ɗaya, fa fadat ainahu, har idanunsa suka fashe da kuka. Kaga wato wannan kenan. Saboda haka annabi ya taɓa din wannan falalan zikiri, kuma da inda ya kawo sai ga mutum sai ke ba inda aka kawo cewa mutum biyu sun taru sun ce kaza. Wannan kenan. Amma maganar cewa ya halatta a yi zikiri da kalmar Allah Allah, a ce me ya hujja, su ce shine Allah ya ce kulillahu. Wannan in mutum ya faɗi wannan a inda ake karatu sai a masa dariya. Kulillahu. To wannan aya ya za ka fahimce ta? Ai aya ce suka zo suka ɗauko ta, suka cire mata hannun dama da hannun hagu da kafar da suka jiho ta kawai gundugularta. A ɗauko ayar daga farkon ta zuwa kulillahu aji, nan ne za a fahimci me take cewa. Ayar tana cikin suratul an'am. Allah ce wa ma qadarullah hakka qadrihi iz qalu ma anzala Allah ala basharin min shay. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. To duk waɗannan sai aka ƙyale komai, sai aka ɗauko tsakiya kulillahu. Dan Allah ya zaka fahimci aya haka. A cire ma aya dukkan hannayen da kafafun da kawai a ce mata a ce kulillahu kawai a yi. Wannan aya tana cikin suratul an'am. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma qadarullah haqqa qadri. Hakika ba su girmama Allah ba matuƙar girman sa, ba su kimanta Allah ba hakikalin kimantawar da ta wajaba a yi masa. Su Yahudawa iz qalu, yayin da suka rinka cewa ma anzalallahu ala basharin min shay, suka ce har Allah bai saukar da komai ba akan wani dan adam. Yanzu nan suna inkarin annabta tun daga farko haka haka kawai dan hasada ga annabi. A maimakon su ce kai bai da annabta ba, sai suka ce ai ba kai ba ma, dama can ba a taɓa saukar da wani littafi akan wani ba. Kaga har abin da suka sani sun yi inkari ba dan kuma dan nuna kiyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan mutum ya zo ya kalli masallacin nan, da Allah adadin mu zai kai nawa cikin masallaci? Mafi ƙarancin adadi za mu kai nawa? Wanda ke ciki kawai ma wanda ke waje. Mukaddara mutum 100 misali. To wanda ke waje. Sai wani ne koyon gurin sai aka ce ya masallacin nan da mutane ke ba kowa. Kai kuma sai kake so ka karyata labarin sa na cewa ba kowa. Sai ka ambaci duk wanda ke ciki ne zaka karyata shi, ko in ka kawo mutum da ya wadatar? Su sun ce ma anzalallahu ala basharin min shay. Allah bai taɓa saukar da komai ba akan kowa. Sai Allah ce man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Wa ya saukar da littafin da Annabi Musa zo da shi? Nuran wa hudan linnas. Gashi haske da shiriya ga mutane. Taj'alunahu qarasisa, ko kuke kofin shi a cikin exercise na ku. Tubudunaha, wani hukunce hukuncen ku bayyana in sun dace da sauran, wa tukhfuna kathira, waɗansu kuma ku kawai. Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, a cikin shi kuma aka sanar da ku abin da ku sani ba ku da iyayenku. Labarin kakanku Yaqub, labarin Annabi Yusuf, labarin Yahuda, labarin waye, duk a cikin nan aka faɗa muku. Waye ya saukar da wannan? Suna da ansar da za su ce? Sai suka yi shiru. To tunda sun yi shiru ba sai Allah ba da ansar da kai ba. Qulillahu, kace musu ne Allah ne ya saukar da wannan. A ce jumla ce cikakkiya. Qulillahu anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa. Amma ba sai an maimaita kalmar anzala alkitaba allazi tunda ta maimaita a cikin me? A cikin tafsir. Yanzu muka kaddara suna wani bawan Allah zai sai ya shigo, to ni ban san shi ba. Sai ce jama'a waye wannan? Sai ku ce me? Kalmar zaidu kadai ta biya ni an saka. Amma dai kuna nufin me? Zaidu ne, amma ko da ba ku ce kalmar ta biyu ba ɗaya ba ta wadatar. To nan da aka ce man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Sai suka ce me? Qulillahu. Suka yi shiru, sai Allah ce kace Allah ne. Wannan ka'ida ce ta nahawu. Yasa Ibn Malik cikin Alfiya ya ce wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa zaidun qul lani fa zaidun tughniya anhu fi zuhur. Kada ka dai ya ce duk abin da aka sani cikin zance ba sai an furta shi ba da baka, sai a shafi. Kama ta kula zaidu, kamar yadda zaka ce zaidu idan mai tambaya ce man inda kuma wane ne wajen ku, sai ka ce me? Zaidu. Ba sai ka ce ba inda na zaidu.
Kalmar zaidu ta wadatar, inda na ta zo cikin tambaya ba sai an mai ta ba cikin ne ansa, sai zama mai ko gwaranci ke. Wa fi jawabi kaifa zaidun qul dalil. Ibn Malik ya ce Zaid ne ba da lafiya, sai wani zo ce kaifa Zaid, ya Zaid yake, sai ka ce ne danif, mara lafiya ne. Ba sai ka ce ba zaidun danif, a'a danif. Fa zaidun mustughniya anhu isqul, kalmar Zaid an wuce ta ba sai an faɗe ta ba, tun ta zama sananniya a wurin mai tambaya. Sai shi ba zai yake tambaya ba, dan ya san zaidu me ya jahilta halin da zaidu ke da haka sai ce kaifa zaidu. Idan az-zaidu ma'rufun indahu, lakin al-hala allati ya'ishu alaiha Zaid hiya al-majhula indahu, fa sa'ala kaifa Zaid, sai ka ce marid, ba sai ka ce ba zaidun marid, ya zama gwarin ke. To a nan gurin qulillahu ba sai ka ce ba qulillahu anzalahu, tunda anzalahu ya riga ya a baya, sai jumla ce cikakkiya, sai dai an shafe ta lil ilmi biha. Qulillahu thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Anan ne waɗanda suke cewa Qur'ani ya tafi kowane ilimi, a nan yayi isara zuwa ga wata ka'ida mantiqiya a wurin malaman mantiq, shine ka'idar da suke cewa dukkan wata qadiyya kulliya manfiya tunaqab bi qadiyyatin juz'iyyatin musbita. Kullu qadiyyatin kulliyatin manfiya tunaqab bi qadiyyatin juz'iyyatin musbita. Shine abin da buga mana misali nace idan mutum ya inkarin masallacin nan ba kowa, sai kake so ka kare ta shi, sai ka faɗa duk wanda ke cikin masallacin, ko in ka kawo mutum da ya wadatar. Shi ya ce ba kowa a masallacin nan, ai ba sai kawai kai dariya ka ce waye nan kusa da kai, ba wani ba ne ba, ba sai ka ce masa ga wane ga wane, malam ya sunanka, ga kuma wane ga wane, ai ba sai ka kirge dukkan masallacin ba sannan ka kare ta shi. In ka tabbatar da mutum ɗaya kai ne ka kare ta magana na cewa ba kowa, da cewa ai masallaci bai cika ba, to kake son ka bai da cika kaga sai ka kirdige mutane kenan. Amma in kace ba kowa sai ka tabbatar da ɗaya ko biyu, ka kare ta shi, ba sai ka faɗi sauran 98 ba su kare. Ina fatan ka fahimta. Ina ganin lokaci ya riga ya yi magana. Ku yi haƙuri ga datti tun da ƙarshe ka tabbaya tun da ya haƙuri sai gobe. Bismillah.
Ana wani matsala ne nake so
Eh.
Yayin da tsakanin kuma tara kuma ta da kuma daji da aka yi na ta aiko da takarda ko da ko sai da suna tambaya kan cewa musulmi ba gado ba wato ga yayin ta ko kuma ko iyaye sun ta da kuma ko za su ba su kyauta domin a ce sun san wannan wanda za a biya musu kuɗi saboda haka shi ganin sai irin da suka yi kyauta kuma ba gado ba ya halatta su karɓa ko kuma
Mm. Yayyan waye suka ce za su ba su kyauta? Yayyan
yayin ta wanda su ya an ka wanda eh ko tara.
wacce a tun da sun ce za su ba su kyauta, dama dai ba su da gado. Ka'idar gado in aka ce wani musulmi wani kafiri ba gado sun gado tsakanin. Wa yamna al-kassa min al-mirasi wahidatun min ilalin thalath: rifqun wa qatlun wa ikhtilafu dini, fafham fa laysa shakku kal yaqin. Ababe guda uku suke hana cin gado: rifqun bauta, wa qatlun ko kisa, idan mutum ya kashe wani sai ya ci gadon sai a haramta masa wannan gadon a shari'a. Wa ikhtilafu dini, bambancin addini, ya aka ce wannan musulmi ne wannan kafiri, to la tawarusa bainakum, wannan ba gado ne. Amma idan ka farwa waɗancan su kuma suka ce a wannan kyauta ne suka bai wa ƙananan kannan su, to ya halatta karɓan kyauta har daga wajen kafiri. Lokacin annabi kafirai suna ba su kyauta kuma yana karɓa, sallallahu alaihi wasallam. In kyauta ne babu, da sunan gado ne ba za su karɓa.
Haka kai ne limamin. Bayan shi ne ya buƙaci annabi ya naɗa shi limami. To a nan malamai ke cewa ai hadisai sun tabbata daga wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam waɗanda ke nuna bai dace ba mutum ya nemi shugabanci ko jagoranci. Har annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa dukkan wanda ya nemi shugabanci aka zo aka kafa shi a sakamakon neman da ya yi, to Ubangiji ta Allah zai ƙyale shi da dabararsa. Amma duk wanda jawo shi aka yi aka ɗora shi ba shi ya buƙata ba, to Ubangiji ta Allah zai taimake shi wajen gudanar da daidai. To amma ga wannan bawan Allah na cewa ij'alni imama qaumi, ka sanya ni in zama ni ne limamin mutane na. To menene dangantakar wannan da kuma bayanin annabi na hana mutum ya nemi shugabanci? Shine malamai suke cewa ai ya halatta ka nemi shugabanci idan ka ga wannan shugabancin, wannan mukamin, kana da tabbacin dacewar ka da shi. Lallai irin qualification din da ake buƙata wajen wannan mukamin ka cika su. Idan kuma kai shiru baka nema ba, za a naɗa wani wanda bai dace ba. A irin wannan yanayi ya halatta ka nema. Da haka Annabi Yusuf alaihi salam shi ma yana ya ce ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Shine shugabanci. Wannan fa kenan kan al'amarin da kasancewa in kai baka nema ba abin zai tafi zuwa ga wani wanda bai cancanta ba, to sai ka nema dan a baka. Haka waɗansu malamai suka ce. Amma idan ire-iren ka waɗanda sa iya gudanar da wannan aikin suna nan da yawa, to kai makaruhi ne ko bai dace ba ka ce zaka nemi shugabanci, ka bari har sai an ga dacewar ka sannan a zo ana daka. An fahimta da kyau ko? To wannan shine ansar da waɗansu malamai suka bayar. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, banda wannan ma akwai wata ansar. Akwai shugabanci na siyasa na duniya na gudanar da mulki, akwai shugabanci na fuskar addini wanda shari'a ba ta so ka nema, shine shugabanci na gudanar da mulki. Amma shugabanci na addini matuƙar ka san ka cancanta sai kai bayani, ka ce ana ana neman ladan wa zai kiran sallah, sai ka ce gani na iya, saboda ka karanta babu kiran sallah kuma ka san dukkan siffofin wanda yake kiran sallah kana da su. Waye zai limanci a masallaci kaza, ka ce gani, saboda ka san babu limanci, ka karanta alqur'ani, ka san irin ladubba da ake buƙata ko sharuɗa liman ya cika, ka cika. In kai shiru za a ba wani. To a irin wannan sai ka ce gani. Da haka sai ce ij'alni imama qaumi, sai annabi ce anta Imamu. Annabi ya ga za ta wuce ce je ka kai da limamin su daga yau. Waqtadi bi adafihim. Kuma abin da ake buƙata liman idan ya zo kullum ya rinka yin izina da mamu dangane da dogon karatu ko rashin dogon karatu. Idan a cikin mamudin da ke sallah tare da kai a masallaci akwai dattijai, akwai marasa lafiya, to sai ka jajja gajerun surori. Idan akwai waɗanda suke kuma sa iya jurewa dan an ɗaga dogayen ayoyi, to babu laifi. Amma dai alƙasun shine mutum ya ja gajerun ayoyi. Sai dai kuma wannan yana bambantuwa daga sallah kaza zuwa sallah kaza. Galibi mafi tsawon karatu da annabi yake yana yi cikin sallan asuba, kasancewar ta raka'a biyu kacal, saboda sai ja dogon karatu don saboda kowa ya zo da suke jami'i. Dan a sallan asubahi rakawoyin ba su da yawa, idan aka ja gajerun karatu sai waɗansu su jami'i. An gane ko? Da haka yanzu sunnar annabi wajen gudanar da ita, yana fara yin sallan asubahi da zarar lokacin ta ya shigo, amma baya karewa har sai lokacin al-isfar, wato gari yayi ta bai kai ga wayewa ba. Kaga dogon karatu ake da kyau. Wani hadisi akhrajahu al-khamsa wa hasanahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Hakim. Wa an Malik ibn al-Huwayrith radiyallahu anhu qala قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكم أحدكم. الحديث أخرجه السبعة. Malaman hadisi bakwai sun rawaito wannan hadisi, shine Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da kuma Imam Ahmad bin Hanbal. An karɓo hadisi daga Malik ibn al-Huwayrith. قال يتي قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم، النبي ياتي دمو إذا حضرت الصلاة، إذا لوكة صلى يي، فليؤذن لكم أحدكم، lalle ɗayanku ya yi muku kiran sallah. Idan lokacin kiran sallah yayi, lokacin sallah yayi, lalle ɗayan ku yayi muku kiran sallah. Wannan hadisi dogo ne, amma Imam Ibn Hajar ya taƙaice abin da ya shafi babin mu shine magana kan kiran sallah. Amma in ba haka ba, Malik bin Huwairis shi da mutanensa suka zo wajen Annabi Bayan sun musulunta suna samari matasa, annabi sa aka yi musu masauki a cikin masallaci, aka ware musu bukka, suna zaune suna koyon Qur'ani, suna koyon ibadoji har tsawon lokuta. Daga baya suka ce to annabi, kuma dai zuciyar mu ta kosa, yanzu muna son mu koma gida, ma'ana mun bukatu zuwa ga iyalanmu. Da annabi ya kiraye su ya ce da su to shikenan, ku je ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. A cikin abin da ya faɗa har ya zo cewa idan lokacin sallah yayi to ɗayan ku yi muku kiran sallah. To amfanin kawo wannan hadisi a nan gurin cewa fal yu'azzin lakum ahadukum, ɗayan ku yi muku kiran sallah, dan kafa hujja da wannan bisa ga wajibcin kiran sallah. A cikin kiran sallah dole ne, tunda annabi yana musu wasiya ne bayan sun zo sun musulunta, sun koyi ilimi, sun koyi wani abu na addini, yayi ta ƙirga musu ga wajibin abubuwan da in sun je garin su kace suka ci da su, ciki har da kiran sallah. An fahimta ko? Da haka kiran sallah wannan wajibi ne. To amma idan aka sance ga unguwa kaza ko gari guda ko kauye kaza, ba dole ne sai kowane musulmi ya yi kiran sallah ba. In aka ce ga masallaci, ladanin masallaci in ya ɗauke wa dukkan kowa, ba kuma sai kowa ya yi da kansa ba. An fahimta ko? Fal yu'azzin lakum ahadukum, lalle kan ku yi musu kiran sallah. Dan haka kiran sallah sai zanto wajibi. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala li Bilal, an karɓo hadisi daga Jabir dan Abdullahi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Bilal, idza azanta fatarassal wa idza aqamta fahdur. Idza azanta fatarassal, in za ka yi kiran sallah ka yi a hankali a hankali, ma'ana ka karanta kalmomin kalma bayan kalma, kada ka karanta su a guje gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, haka dai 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 shine fatarassa. Wa idza aqamta, amma idan zaka yi kama kuwa fahdur, to sai kai sauri a cikin ta. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala salah, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salat. Wannan shine hadisin da malamai ke kafa hujja da shi kan cewa kalmomin kiran sallah ana bukatan karanta su a jere a jere, jumlolin sa ɗaya bayan ɗaya, dan shine abin da ake nufi fatarassal. Kalmomin ikama kuma ana bukatan karanta su da gaggawa saboda shine abin da annabi ke nufi fahdur wal hadru, shine gaggawa kenan. Waj'al baina adhanika wa iqamatika, ka sanya lokacin da zai zama tsakanin kiran sallanka da ka tada iqama miqdara ma yafrugu al-aqilu min aklihi, gurgurdan yadda mai cin abinci zai kammala cin abincinsa. Ma'ana idan aka yi kiran sallah kafin yin iqama, faɗin lokacin da ake so bukatu, faɗin lokacin da za a kawo maka abinci ka ci ka kammala ka tashi, to shine faɗin lokacin da ake so a bari tsakanin kiran sallah da iqama. Haka dai hadisin yake yayi shiru. To amma hadisin rawahu Tirmidhi wa da'afahu. Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne da'ifi. Haka Imam Bayhaqi ma ya rawaito shi, bai ma tsaya ga da'ifun ba, bal da'ifun jiddan. Kun san martaban hadisi da'ifi, akwai da'if, akwai da'ifun jiddan. Idan ka ce da'ifun jiddan, ta ba yadda za a yi ya zama hujja, ba yadda za a yi wani hadisi zo ya tagaza maka su haɗu su yi ƙarfi don su zanto hujja. An fahimta ko? To dan haka da hadisin da hukuncin da hadisin ya nuna kenan bai zama dole wajen aiwatarwa ba kenan. Illa iyaka kan ai a ɗabi'ance yadda za ka samu yanayi na kiran sallah ba shine na iqama ba, domin yanayin da za ka samu na kiran sallah ko bukatan daga sauti saboda jiyaswa da ke cikin kiran sallah. Amma yanayi na iqama ko ba bukatan daga sauti da yawa tunda ba sanar da mutane zaka ba. Ina jin kuna ɗaukar hankali da wahala. An fahimta ko? Dan haka dai gwargwadon yadda ka samu dama daga sautin ka kai amfani da kalmomin. Babban abin da ake buƙata wajen kiran sallah shine jiyar da mutane lokacin sallah. Dan wannan shine ma abin da sunan ke kira al-azan, bi ma'ana al-i'lam, ma'ana shela ko sanarwa. Sanarwa kuma kaga tana buƙatar daga sauti. An gane ko? To sannan lokacin da ake bari tsakanin iqama da kiran sallah, wannan lokaci yana sha bamban ne daga wannan masallaci zuwa wannan masallaci gurgurdan yadda mutane suka saba. Hadisai dai sun zo masu tarin yawa da suke nuna falalan yin sallah a farkon lokacin ta. To da zaran an yi kiran sallah, abin da ake buƙata liman ya kiyaye, idan aka kirayi sallah a nan masallaci, ɗabi'ar wannan unguwa, ɗabi'ar makwabtan wannan masallaci, gwargwadon wani mintuna suke buƙata daga lokacin da suka ji kiran sallah, wani minti suke buƙata har su yi alwala ta ko su zo masallaci, Su riski liman a cikin raka'an farko minti nawa ake buƙata? To wannan kaga kowace unguwa za ta sha bamban daga unguwa kaza zuwa unguwa kaza. Wani za ga minti 10 kawai ake buƙata, wani za a bukaci 15, wani lokacin za a bukaci 20. Sannan wannan na canjawa daga wannan sallah zuwa wannan sallah. Sallan asubahi tana buƙatar ɗan jinkiri har mutane su cikin tsadewa kafin su zo masallaci. Dan lokacin zai tafi tsawo saboda mutum zai tashi daga barci har ya warware yayi kaza yayi kaza kafin ya zo masallaci. Irin lokacin da magariba kila ba ta buƙatar wannan tsawon, irin lokacin da kila isha'i ba ta buƙatar wannan tsawon. Wato dai yanayi liman da shi da ladan za su ga menene maslaha abin da za mu sanar da mutane kuma har su zo ba tare da mun haramta musu su jam'i ba. Amma ba da yin kiran sallah a tayar da sallah ba, wannan sai zanto an haramta mutane da suka jam'i, tunda wani kila ya gaba da bai san lokacin sallah ya ba sai da aka kira shi, ya zo yana cikin alwala kafin ya kammala alwala kuma yana kama ruwa bai gama ba har ya ji tuni an tayar da sallah an yi raka'a ta farko an yi ta biyu, to wannan sai ya sa ya rasa sallah. An fahimta da kyau. وله عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤذن إلا متوضئ. وله حديث يا تبت daga gare shi shi Imam Tirmidhi kenan an Abi Huraira an karbo daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam lalle annabi da mutum tabbata gare shi kala ya ce la yu'adhdhinu illa mutawaddi'un, kada wanda ya kira sallah sai wanda yake da alwala. Wa da'afahu aidan, amma Imam Tirmidhi kuma ya ce hadisin wannan da'ifi. To kaga wannan shine hujjar malaman da ke ganin ba a kiran sallah sai da alwala. To da hadisin ya inganta sai zama to hujja, amma bai inganta ba. Da haka mutum zai iya kiran sallah ko bai da alwala. Kun fahimta da kyau? Ladan ya zo masallaci ya bubuɗe ƙofar masallaci ba kowa ga lokaci yayi sai ya kiran sallah, idan ya kiran sallah sannan shi bai je alwala. Ina ba ta fahimta. Ba sharadi ba ne sai in kana da alwala, ko ba ka da alwala za ka iya kiran sallah. Wa alaikum assalam. Eh, ko kana da janaba za ka iya kiran sallah. Ka tashi a makare, baka riga kai wanka ba kuma kai ne ladan, sai ka zo ka kira sallah sannan kuma ka je kai wanka. Ya halatta. Wa alaikum assalam. Wanne? Eh. A wannan tun zai ba ne mana. Shi kiran sallah rera shi yana da kyau dan kalmomi ne, amma kowane rerawa kai gurgurdan abin da shari'a take buƙata. Kada mutum ya fita daga hudud na shari'a ya zama kamar wasa. Abin da ake buƙata wajen kiran sallah sanarwa, sanarwa ɗin nan kuma babban abin da suke so babban sauti da kuma furci da haruffan larabci yadda suke a larabtan su shine kawai abin da ake buƙata. Amma kar mutum ya zai kiran sallah kuma kamar wasa. Kar maddi ya zanto maddan mufrid. A yi daidai wa daida yadda yake zai cika buƙatar da ake buƙata. Na'am. Eh. Eh. A cikin kiran sallah? A babu duk hadisin da suka babu kiran sallah galibin suna Ibn Hajar ya kawo wanda babu daidai nuna. Eh. To wannan yana buƙatar abin da ya inganta ko bai inganta ba. Dan hadisan da ke cikin sharh suna da bugu ba dukkan su ba ne ingantacce. Akwai malamin da ya masa hidima shine Shu'aib al-Arnaut wajen tantance hadisan sa ingantattu da wanda ba su inganta ba. Yana da kyau a bincika a fayyace kafin a zartar da shi.
Ni ma na ga wannan amma shi abu da yake yana kan hujja da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka yi to Muawiya bin Abi Sufyan ya kasance in ya hau kan mimbarin sa idan liman ya kira idan ya kira ne ashhadu an la ilaha illallah sai ya ce wa kira suna
To wannan kaga ya zama aikin sahabi kenan. Abin da ya tabbata daga bakin annabin da makaranta ce idza sami'tumul mu'azzina faqulu misla ma yaqulu. Wannan shine tamfar rana lokacin azhar. Idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi kwatan kwatan abin da yake faɗa.
Shin mai kiran sallah yana cewa ana? Baya faɗa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, kai ma sai ka ce ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai kai ma ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Hayya ala salah, sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, nan ma zaka ce la hawla wala quwwata illa billah. Fa qulu mithla ma yaqulu. Wannan shine abin da annabi ya faɗa. Wancan kuwa ko ya inganta ko ba inganta ba, aikin sahabi ne, wanda idan ya saba wa nassin abin da annabi sai ayi, to ba za a aiki da ijtihadin sa ba. An fahimta ko? Wali Abi Dawud wa lahu an Ziyad bin al-Harith. Haka kuma Imam Tirmidhi ya rawaito wani hadisin daga Ziyad ibn al-Harith radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce wa man azzana fa huwa yuqimu, wanda ya kiran sallah shine zai yi iqama. Wa da'afahu aidan, shi ma hadisi ne zai banda Imam Tirmidhi, Abu Dawud ma ya rawaito shi, haka Imam Al-Baihaqi, haka Ibn Asakir, Hibatullah Ibn Asakir, haka Imam Ahmad bin Hanbal. Dukkanin sa da hadisi ne da'ifi, saboda a cikin sanadin sa akwai Abdurrahman Ibn Ziyad al-Ifriqi, wanda ke duk malaman hadisi sun ce huwa da'if. In ya rawaito hadisi ba a karɓa. Dan haka wani ya iya yin kiran sallah, wani ya yi iqama. An gane ku? Aikin ladan wanda aka wajaba masa shine kiran sallah, amma iqama ba dole sa bace ba. In ya ga dama yayi, in ya ga dama wani yayi, in liman ya ga dama yayi da kansa kuma a tayar da sallah. Duk wannan ne fil amri sa'a, al'amari an bar shi ƙofa a buɗe, amma matuƙar an ce kiran sallah to lalle wanda aka naɗa ya zama ladan shine zai yi kiran sallah, kar wani ya gangace. Sai fa in wani uzuri ya sa ba shi da lafiya ya turo wani ko ya sanar, to sai a duba ce to jama'a waye ya dan fi kyautata kalmomin kiran sallah zo kai. Ba a ci da karfa a cikin al'amuran ibada, dubawa ake waye ya dace sai a cikin zo kai. Wa alaikum salam. Eh, shi ne nake faɗa, na faɗa jiya, na sake faɗa yanzu. Gaji yanzu sai duka maka da yanzu ba kira da. ولأبي داود من حديث عبد الله بن زيد أنه قال أنا رأيته يعني الأذان وأنا كنت أريده، قال فأقم أنت. هذا أبو داود يروي حديث حديث عبد الله بن زيد أنه قال wai ya ce da annabi ana ra'aituhu, ni ne daga kiran sallah ɗin nan a mafarki, ya annal azana kenan, yana nufin kiran sallah, wa ana kuntu uriduhu, kuma ni ina son in yi. Qala fa kim anta, ta annabi ce masa yi iqama. Wa fihi dha'fun aidan. Haka wannan hadisi ma dai da'ifi. Waɗannan hadisan Ibn Hajar duk yana kawo su don nasiha ga al'umma, saboda su malaman hadisi suka ce yadda ake bukatan ka san sahihi ka yi aiki da shi, haka kuma akwai bukatan ka san sahihi dan ka nisance shi. Min babi arabtu sharra la li sharri lakin lit tawqi, wa man lam ya'rif al-khayra min al-sharri yaqa fihi, ko man lam ya'rif al-sharra min al-khayri yaqa fihi. Suka ce ina buƙatar in san sharri ba dan in sharri ba sai dan me, sai in nisance shi kar in fada cikin sallah. Dan dukkan mutumin da baya iya bambance tsakanin sharri da alkhairi, ana ji masa tsoron zai iya fada cikin sharrin ba tare da ya sani. Shi yasa suke buƙatar su san. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin 21 ga watan Safar. Haka ne ko? 21 ga watan Safar, wato wata na biyu a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 15 kenan, 15 ga watan shida, wato watan albashi a shekara ta 1998. Barkan mu da saduwa bayan wajen makonni 4 kenan ba mu sadu ba. Na so saduwar ta sai tsawon haka, to amma kuma ma ta ina illa in sha Allah rabbul alamin. Yau kuma za mu tashi ne akan babul azan. Babul azan, idan ba manta ba, babbar matashiyar magana dai shine kitabus salat. Kitabus salat wato abin da ya shafi maganganu na sallah, sai aka fara da babul mawaqit, abin da ya shafi lokutan sallah wanda shi muka gama. Yanzu kuma tun da lokaci ya tabbata ya shigo, shine min kulli fajjin amik, kai kira wa mutane dangane da aikin haji. Allah ya ce da Annabi Ibrahim alaihi salam ya tuka rijalan wa ala kulli damir. In kai haka mutane za su zo maka, waɗansu a ƙasa, waɗansu kuma akan kowane irin dangin abin hawa, shi ne damir. Ya atina min kulli fajjin amikin li yashhadu manafi'a lahum.
An Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih. Na so a ce nishaɗi na yau zai fi na kullum, to amma kuma saboda halin tafiya don kuka samu karatun da wata cikin ba sai ku haƙuri, saboda na zo tsakiyar rana da sauran da waɗansu in larurori waɗansu ya kan za a iya bijiro wa ɗan adam. An Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih qala طاف بي وأنا نائم رجل فقال تقول الله أكبر الله أكبر، فذكر الأذان بتربيع التكبير بغير ترجيع والإقامة فرادا إلا الصلاة. قال فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنها لرؤيا حق. الحديث أخرجه أحمد وأبو داود وصححه الترمذي وابن خزيمة. An karɓo wannan hadisi daga Abdullah bin Zayd ibn Abd Rabbi. قال في طاف بي وأنا نائم رجل، wani mutum ya zo min ina cikin barci, wato a mafarki kenan. Fa qala kun ya ce da ni taqulu, ga abin da za ka rinka faɗa dan ka taimaka wa mutane cewa lokacin sallah yayi, ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Fa zakara al-adana, sai ya ambaci kiran sallah bi tarbi'i takbiri, da yin kabarbari guda huɗu, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, kabarbari huɗu kenan ko? أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. يا أم بكرا صلى أبي تقول ثاني بتربيع التكبير، da mai da kabarbari su zama huɗu, wato yana nufin kabarbarin farko kenan, da ghairi tarji'in, ba tare da tarji'i ba. An gane ko? Abinda ake kira tarji'i a babin kiran sallah shi ne bayan mai kiran sallah ya gama kabarbari sai ya shiru, sai ya faɗa ashhadu an la ilaha illallah a sirrance, ashhadu an la ilaha anna muhammadar rasulullah a sirrance, sannan kuma sai ya ɗaga murya. Wannan shi ne kira ne tarji'i. To Abdullahi bin Abdul ya ambaci wannan hadisi nashi kabarbari huɗu ba tare da tarji'i ba. Kuna fahimta da kyau? Wal iqamata furada, sai kuma ya ambaci lafazin iqama furada, duk kalmomin ta ya ambace su ne ɗaya ɗaya ba mai mai. Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah hayya ala falah. Yace sai ya ambace ta furada illa kad qamatu salatu, sai dai kalmar kad qamatu salatu ita ya ne ta so biyu, kad qamatu salatu kad qamatu salat, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah. قال عبد الله بن عبد بن زيد بن عبد ربه فلما أصبحت يا عندما والده أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم sai na zo wurin manzo Allah kira da musu tabbata gare shi, fa qala sai annabi ya ce innaha la ru'ya haqqin, tabbas wannan mafarkin nasu gaske ne. Innaha la ru'ya haqqin, tabbas mafarkin nan na gaske ne. To malamai suka ambaci sababin faruwar wannan hadisi da cewa sahabbai ne suka taru suna tattaunawa cewa me ya kamata mu rinka sanar da juna idan lokacin kiran sallah ya zo, dan me ya kamata, wata alama za mu sa. Sai waɗansu suka ce a sa ƙararrawa, waɗansu suka ce a riƙa busa ƙaho, waɗansu suka ce a riƙa hura wuta. To haka ce idan an sa ƙararrawa wannan ya kamata addinin Kirista, muku addinin mu bai kamata yayi biyayya ga wani addini ba. Idan an busa ƙaho kuma ya kamata addinin Yahudu, idan kuma an hura wuta kuma ya kama da addinin Majusawa. To saboda haka sai suka rabu ba tare da sun yi ittifaqi akan me za su ba. To shi kenan da suka tafi kafin wace gari su dawo ya kwanta barci, shi wannan sahabin shi ne sai aka nuna masa wannan kiran sallah cikin mafarki. Yanzu mafarkin sa ba hujja ba ne ba a shari'a, sai in ya zo wanda hujja take hannunsa ya tabbatar shi ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo daga ta annabi ta gaba abin da na gani, wani mutum ya ce in za mu kiran sallah mu ce kaza, sai annabi ce innaha la ru'ya haqqin, ya zo ne kenan, shi kenan ya zama hujja. Amma in ba haka ba mafarkin wanda yake zama hujja a duniya. Eh, hujja shine qala Allah qala Rasulullah, wannan ita ce hujja. Amma mafarkin wanda da mafarkin wanda wannan ba hujja bace. Mafarkin annabawa ne kawai yake zama hujja. Amma kawai wani malami ya mafarki ya ce daga yau na mafarki an turo mala'ika ya ga su sallah azhar ta koma raka'a uku, za mu yarda? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Da mafarki kaɗai ba za mu taɓa yarda da shi ba. Ko da ya ce ya ga annabi a mafarki ne annabi ya faɗa masa haka, sai mu ce yanzu ne muka yarda cewa wannan gani ba annabin ba ne ba. Dan annabi ya ce raka huɗu ana sai ce ya canza ya koma uku, a ba annabi ba ne ba gani, to dan ne ya wasa da hankalinka. Kun gane da kyau. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa sahahahu at-Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya inganta wannan hadisi wa Ibn Khuzaimah. Haka kuma dai cikin marwaita wannan hadisi akwai al-Imam al-Bukhari a cikin littafin sa Khalqu Af'al al-Ibad, haka Imam ad-Darimi, haka Ibn Majah, haka Imam ad-Daraqutni, haka al-Imam al-Baihaqi, dukkanin su sun rawaito wannan hadisi. A wata riwayan daban wanda ba wannan ba, Abdullah bin Zaid ibn Abd Rabbih ya ce sai muka tashi ni da Bilal muka tafi wajen Annabi dan mu ce mu faɗa masa ga yadda ake yi, ga yadda nake kai kiran sallah. Da Annabi yake sai ya ce koya wa Bilal ya rinka kiran sallah dan ya fi ka sauƙi. Yanzu ka ga shari'a kenan komai ana sa mutum inda ya dace. In ba haka ba ga wanda za a bin a mafarki da waye kamata ya zama ladanin masallacin Annabi, amma sai Annabi ce koya wa Bilal ya fi ka sauƙi. Yace sai na je ina koya wa Bilal yana kiran sallah da wannan, sai Umar dan Khattab ya ji yana daga gida har kan jin kiran sallah sa kenan, bai san ana amfani da kalmomin nan ba, sai ya karbo ya fito daga gida bai tsaya ba sai da ya zo wajen Annabi ya ce wallazi ba ataka bil haqqi ya Rasulullah laqad ra'aytu mithla ma ra'a. Yace na rantse da wanda ya turo ka da gaskiya ya ma'aikin Allah, wallahi na ga kwatan kwatan abin da Abdullahi bin Zaid ya gani cikin mafarki, mafarki na ya dace da nai. Ya faɗa wa Annabi, sai Annabi ce falillahi alhamd, ma'ana godiya ta tabbata ga Allah, ya zama nurin ala nur, biyar tawfiq ce. To yanzu wannan yana nuna mana kenan ko yin amfani da lafazza don kiran sallah yana buƙatar samun tabbaci a wurin shari'a. A cikin shari'a kan rai baya zuwa. Kaga sun gama tattaunawa a gurin wata aka ce a'a, a kada kararrawa a'a, a yi kaza a'a, har sai da wani mafarki. Da yawan mafarki ko bai zo ya mai da mafarkin sa wanda sai da Annabi ya tabbatar yake inna hala ru'ya haqqi. To wannan ke nuna mana komai a musulunci abin da ake ɗaukar sa shine yaya Allah yake ai yaya Annabi yake, amma babu son zuciya cikin harkar addini. An gane ko? Sannan wannan hadisi abin da yake nuna mana shar'antuwar yin amfani da wannan lafuzza a wajen kiran sallah, sannan kuma shar'antuwar yin amfani da waɗannan lafuzza na biyu kuma a wajen iqama. Amma menene hukuncin wannan? Shin wajibi ne ko mustahabi ne? Wannan dai hadisi ya nuna shar'antuwa. Hadisan baya su ne za su ƙara ba mu haske kan wajibi ko rashin sa. Sannan shin wannan lafuzza su kaɗai ne ake amfani da su ko akwai ƙarin waɗansu lafuzza? Sannan a cikin dukkanin salloli haka ake yi ko akwai kai bambanci na wasu sallar daban? وزاد أحمد في آخر قصة قول في آخر قصة في آخره قصة قول بلال في أذان الفجر الصلاة خير من النوم. إمام أحمد أتكلم وتا رواية دبان wadda take ta Bilal shi ya kawo kissar kiran sallah din a sallan alfijir akwai ƙarin kalmar as-salatu khairun min an-nawm. As-salatu khairun min an-nawm. To wannan maganar cewa a kiran sallah na asbahi ana yin as-salatu khairun min an-nawm, wannan ya tabbata ma a hadisin Abdullah dan Umar, wato riwayan Imam al-Baihaqi da kuma wato ainihin al-Imam at-Tahawi a cikin littafin Mushkil al-Athar da dai sauran littattafai na hadisi kamar Abu Dawud da abin da su ma sun rawaito wannan hadisi. Ana ƙara kalmar as-salatu khairun min an-nawm a yau a kiran sallah na asuba. ولابن خزيمة عن أنس رضي الله عنه قال: من السنة إذا قال المؤذن في الفجر حي على الفلاح قال الصلاة خير من النوم. ما لو قال كامنا وانا حديث من ابن خزيمة أن كربو daga Anas dan Malik هل يقول من السنة yana daga cikin sunna idza qala al-mu'adhdhin fil fajr, idan mai kiran sallah ya faɗa a lokacin sallar al-fajr yake hayya ala falah ya kare wannan kala, to kuma sai ya ce as-salatu khairun min an-nawm. Wannan yanzu yadda yake nuna mana a zahiri magana ce ta Anas bin Malik, amma ya tabbata ma a cikin maganar hadisin Annabi kamar yadda na gabatar mana tun farko. To amma wannan as-salatu khairun min an-nawm a yau da ake yin a kiran sallan farko ko a nabi? A gaskiyar al'amari yadda ya tabbata da lafazin Annabi yake idza azzanta al-awwal min al-fajr fa qul as-salatu khairun min an-nawm. Yace idan ka yi kiran sallan farko da asubahi to ka ce as-salatu khairun min an-nawm. Haka Annabi ya nassanta cikin hadisi. A kiran sallan farko ake faɗan as-salatu khairun min an-nawm ba annabi ba.
An fahimta ko? Da haka da dama da wasu malamai suka tafi kan wannan. Waɗansu malamai kuma suna gani annabi za a yi. Amma maganar su cewa annabi za a yi, menene madogarar su? A gaskiya tawili su suna tawilin wancan cewa idza azanta al-awwal, idza azanta fil awwal min al-fajr fa qul as-salatu khairun min an-nawm, cewa wai abin da ake kira, abin da ake nufi da kiran sallan farko, na biyu shine na farko. To wannan wani irin lissafi ne a ce na biyu shine na farko? Suka ce ko idan an haɗa shi da iqama, domin ita ma iqama tana karɓa sunan kiran sallah, haka kiran sallah kuma yana karɓa sunan kiran sallah. Suka ce domin shi na farko aslan ba kiran sallah ne da aka yi shi da dan kai sallah, an yi shi ne dan a farkar da mutane. Na biyu shine tabbas wanda an yi shi dan izinin cewa lokacin sallah ya yi. To iqama kenan shine na biyu, wannan na farko, wancan na biyu. Wajen saboda akwai hadisi da an dace cewa za mu karanta shi nan gaba, yake cewa la yuraddu addu'a bayna al-azanayn, addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah biyu ba a mayar da ita, ma'ana ana karbawa mutum idan ya addu'a a wannan. To suka ce tabbas abin da annabi yake nufi da wannan shine kiran sallah da iqama. Sai suka ce ai iqama na farko, kiran sallah na farko kenan, iqama ita ma ya sa mata suna al-azan. Amma wannan tawili ne gaskiyar al'amari, domin mun yi da maganar su ta cewa asalin as-salatu khairun min an-nawm lo a kiran sallan farko na asuba ana yin shi ne don tasar da mutane. Haka ne ko? Na biyu kuma ana yin shi dan ayi ne. Shi ke mun yi da wannan. To idan haka ne, wanne ya dacewa a ce as-salatu khairun min an-nawm? Na farko ke. Tunda shi ne mutane suke cikin ne barci, sai a ce da su as-salatu khairun min an-nawm dan su ne tashi daga barci. Idan sun tashi daga barci sun gama kimtsawa kuma sun yi alwala, sai a kiran sallah na biyu dan a kira su zuwa ne sallah, wanda ba bambanci tsakanin shi na biyun da sauran kiran sallolin da ya rage. Dama bambancin asubahi da sauran kenan. Dukkan kowace sallah kiran sallah ɗaya ake mata, sun banda asubahi sai ake mata ne biyu. To kaga na farkon na asuba ana yin sa ne dan farkar da mutane, da haka sai annabi ce a ce as-salatu khairun min an-nawm. Na biyu kuma ba bambanci da sauran kiran sallah na lokutan salloli guda huɗu, saboda haka kaga babu wani tsari a cikin sa dan dacewar da sauran dan da shi sai sallah na fatan ko fahimta ne. To amma sanin wannan daban, samun daman aiwatar da shi daban. Akwai fikihin matsala ka fahimce ta yadda suke a addini, akwai kuma imkaniyyar tasdiq, yiwuwar aiwatar da ita a idan ka samu mutanen garin sai sun riga sun saba, sai a kira na biyu cikin a tashi farko. To da farko idan kuka za ka fara kira su mutane ba kamata sai rigima su kan wannan ba, da karantar har mutane su samu fahimtar wannan. Idan ta ba su da ba su da za ka samu matsala kila ba za ka tashi hankalin mutane kuma ba. To ka saba da abubuwa salatu cikin na an daina kuma. To wani gani sai a salatu farkon dare, to sai da ɗaya wani da aka yi a wani gari sai a salatu farkon dare, ko kuma da asuba suka ba da yake wala sai ya warware to shi ne dan ne zai asuba farkon dare ko an kare ba an masa ai kowa zai ɗauka cikin na lokacin da ya to yanzu za a yi kuma warware asuba bayan an warware. Na haka yake. Asalin sallar juma'a tun lokacin annabi kiran sallah ɗaya, lokacin Abubakar ya kiran sallah ɗaya, lokacin Umar kiran sallah ɗaya. Ba a fara yin nabi ba sai lokacin sallar juma'a. A yayin aka fara yin na biyu lokacin saboda ne lokacin garin Madina ya yi. Lokacin annabi garin Madina baya da girma da an kiran sallah kuma da an kiran sallah kowa zai, saboda haka zai zo ba a yi kuma sai lokacin da annabi ya hau minbar. Bayan ya shigo masallaci baya yin ko na fila, sai hau kan minbari sannan ya yi cewa jama'a assalamu alaikum, a ce wa alaikum salam, sannan mai kiran sallah ya fita ya faɗa kiran sallah. Daga nan sai annabi ya da wuri. Haka aka yi har annabi ya duniya ba a taɓa kiran sallah biyu da juma'a. Haka lokacin Abubakar, haka lokacin Umar bin Khattab, lokacin Usman bin Affan garin Madina ya yi kuma ga kasuwa taya. To idan aka zo mutane sun shiga a kasuwa ba su sani ba har sallar juma'a na neman su. Sai Usman dan Affan ya Yake a rinka yin wani kiran sallah ta farkon lokaci da muke dan san da mutane gaggauta su kuma su wanka su wani masallaci. Idan an zo kuma za a fara juma'a sai a yi kiran sallah da aka saba da ya fara sallah. To amma shi Usman bin Affan sai ya sa a rinka yin kiran sallah a can wata kasuwa da kira Zaura. Can aka ga aka yi wani abu ko wani tudu ko minara kamar da wasu malamai suka faɗa, ana hawa a kai ana kiran sallah kan da ya kamar ka duka kasuwar Bauchi in saboda farkon kasuwa su gagala sai ta gina wata asumiya ita kadai ba masallaci a wurin. Amfanin da ranar juma'a su kama kiran sallah ita ɗaya kowa ya riƙe sai masallaci. Idan an kasa mutane su kai masallaci kuma sai a kuma ya tsari shi da ake da kuma ko lokacin ba haka ba shi da ana fahimta ko? To haka sunna a yi ko a masallaci ko kuma daga ina? Ba daga annabi ba, ba daga Abubakar ba, ba daga Umar ba, ba daga Usman. Aiki ta zo ke ko? Amma abin da dai malamai suke cewa shi ne suna ganin saboda sanar da jama'a wannan da an yi shi. Amma dai inda za a yi da ittifaqin ne da ya dace. Wannan kuma sai lokacin da duk mu shugabannin mu gaba ɗaya muka mayar da addini cewa ba wani abu a ajandar farko a rayuwar mutum addini. Kuma zuwa ne dai. Za a cikin kasuwanni biyar gaba da a gari za a shiga a wannan kasuwa. A samu mai kiran sallah wanda za a riƙa dama ka'ida mai kiran sallah ana ba duk da cewa hadisi zai zo nuna cewa ba a san mai kiran sallah ya karɓi lada, amma wannan suka ce karhanci ne in yana da sana'a, amma in ba da sana'a a sauke masa abin da zai riƙa kiran sallah duk da ba ko lokacin kiran sallah. An gane ko? Ko za a ƙoƙarin da irin wannan kaga sa ɗauki mai kiran sallah na musamman wanda za a rinka kiran sallah ko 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 ne duk ne to Allah ya ji a kafin wannan tsakanin yan siyasa, tsakanin sarakuna, tsakanin malamai, tsakanin yan boko, tsakanin yan kasuwa, tsakanin almajirai, sai a kasa haɗa baki a wani abu. To amma galibi mutane addini baya cikin tunanin su na farko, wani abu ne na biyu in ka gama komai sai ka, amma yana ko ta ajanda ta magana. Dan siyasa in akwai zafin yaƙin neman zaɓe, wato hali ya fara walƙiya, guguwar siyasa ta kullo kai lokacin baya ji da an gama zaɓe ko me za a yi. To wannan shi sa duk wani cutar da addini ya zama yadda zan yi wani cutar da addini saƙon ne da ya wulaƙanta addini dole ne su barka da su amma ba ka bari a shirya a nan kasuwa dan a rinka saba kiran sallah dan mutane kowa ya riƙe haka ake a inda addinin ke da duk kana ƙasar Saudiya daidai da kalkan da kake za ka buga sai kaga an rubuta maka da boko, an rubuta maka da turanci, an rubuta maka da larabci ba cewa da zaran ka ji an kiran sallah a je ka tafi masallaci. Kuma za ga ko wata ƙungiya waɗanda su kuma yan wato hay'atul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, ƙungiyar al'amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Za ga kowa gani da suka ta kamala da jallabiya da gemu cikakke da asuwar ki a ba wasa daga an kiran sallah da haji amru islam kun na ƙarfi wallahi ko ba ka sallah ko mutum ya tafi amma da kokar da yake sai ya aika. To amma nan abubuwa ne muna ɗaukar sosai sai a hankali ana ta karantar da mutane ana tabbatar da su kuma na kudu kudu zai kawo hankali ke kai ƙarfi. Kare tacewa ake yi sai kiran sallah ne daga cikin manufofin ka bayar da shela. To ba kowa ne ke da baiwa ta murya sosai. Ya zaɓi guda biyu ko da kowace sallah an zaɓar masa ɗaya ya kamata da asuba sunna ne a zaɓi biyu. A ka'idar dan da asuba kiran sallah na ake biyu ake ko lokacin yayi. A yi na farko wanda ake a salatu khairu min an na biyu ba sai shiga sallah. To wanda yake sallah wanda yake na farko daban da wanda yake lokacin na farko. To wannan jumla ya kamata a raya ta a masallaci. Da mun ji wani dama mun san a salatu da sauran dare ke. Da mun ji wani kuma mun riga mun san da za a yi. Shi yasa ake hadisi ke cewa hadisi zai nan gaba cewa idan kun ji Bilal ya yi kiran sallah to kar kiran sallah ya hana ku cin abinci ko hana ku cin abinci. Amma idan Abdullahi bin Umar Maktum ya yi kiran sallah to tabbas an riga an kulle kai. Dai shi makaho ne ba ya yi sai an ce masa alfajir ya fito, to ya fito a ce sai ka ki.
Ina jin ka. Alaikum salam. Gaskiya. A gaskiyar al'amari shi ne kamar yadda Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani, da zarar an yi kiran sallah ranar Juma'a ko ya yi haramun ne yin kasuwanci a wannan lokacin da ya da sayarwa haramun. To maganar cewa kamar ɗan ka wanda bai balaga bai je kasuwanci, to kuma na ai ya zama abin da ai an ce ko da sallah tun da ɗan shekara 7, in ya kai shekara 10 ka fara buɗe kaga da shi za ka tafi masallaci a. Amma maganar idan kana da yaron da zai kula da shi wanda ba musulmi ba, shin ya halatta ya saya ya sayar? Wannan ya halatta tun da shi arni kuma ya bayyana rai, amma sai ba za ka iya wajen a kuɗi ya bi kawai da ji ba. To eh, sai a bari ga rawa dan ɗalibai su gane wannan sai na sallah wasu za su sauka. Lalle da sai a gani dabara da za a yi ko za a sauka. Wa an Abi Mahzura radiyallahu anhu. Kun gane ko su kiran sallah ana yin guda ɗaya sai aka ba ake biyu ko juma'a kuma a iya biyu saboda Usman yayi, amma ga dalili kaza ga dalili kaza ga wannan magana ta riga ta wuce. Amma azhar, la'asar, magriba, isha'i kiran sallah ɗaya ne, duk wanda ya kai na biyu to bid'a yi. Ta kuma asbahi shi ko ake duk labarin da yayi kai kiran sallah huɗu har biyar har shida kamar da wadansu ke yi bid'a ne. Ma anzala Allahu bihi min sultan shi ko da mun gane ko. وعن ابي محذورة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم علمه الاذان. An karɓo hadisi daga Abu Mahzura. Abu Mahzura ya yi ce annabi ya koyar da shi kiran sallah. Fa zakara fihi tarji'a. A kiran sallar da annabi ya koyar da shi sai ya ambaci at-tarji'. Shine bayan ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, zai daga murya. An gane ko? Wannan hadisi kuma akhrajahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito. Wato ya ambata masa asali. Abu Mahzura kuma annabi ya koya masa kiran sallah ne bayan fatahu Makka. Dan shi lokacin da ya ji kiran sallah farkon lokacin da ya fara jin wani zai yi musulmi. Da ya ga wani musulmi ya kiran sallah sun shi ma ne ta amma ne dan izgili. Sai annabi ya ji ga wannan kiran sallah mai daɗin sauti, sai ya kira ya masa addu'a cikin da bai ga za ka rinka mana kiran sallah sai aka tafi cikin labari. Ba shi kenan. ولكن ذكر التكبير في أوله مرتين فقط. Sai dai a farko ya ambaci kiran sallah, ya ambaci kabbara ko bi kadai, Allahu akbar, Allahu akbar, wato kabbara guda biyu. Sannan sun yi at-tarji, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, sannan kuma sai daga murya da ita irin da yadda muka saba yi galibi a nan gida. Rawahu khamsa. Ana hadisi malama hadisi guda biyar suka rawaito. Fa zakaruhu murabba'an, amma su sun ambaci cewa wato ba wai kabbara farko yayi ba, kabbara ba guda biyu kadai yayi ba, yayi kabbara ne har su huɗu kamar yadda yake akan ko. An gane ko? To gaskiya maganar cewa ai kabbaran nan guda huɗu shine abin da yake an haddace a riwaya daga annabi. Ko da za ka yi tarjihi kabbara huɗu, wannan mai kabbara guda biyu akwai alamar tambaya akan wannan riwaya. An fahimta da kyau ko? وعن انس رضي الله عنه قال: امر بلال ان يشفع الاذان شفعا ويوتر الاقامه الا الاقامه، يعني الا اقامه الصلاه، متفق عليه، ولم يذكر مسلم الاستثناء. An karɓi hadisi daga Anas bin Malik, Allah ya kare da gare shi. قال يقول أمر بلال، أن أمرت بلال. وتجي tsammani zai umarci annabi sallallahu alaihi wasallam sahibul amr shine mai umarni a an umarci Bilal an yasfa al-azana, Ya maimaita kalmomin kiran sallah biyu. An gane ku? Wannan kalmar saf'an ba ta cikin Bukhari, ba ta cikin Muslim, ba san ba inda Ibn Hajar ya rawaito ta. Da yake an yi qala azana saf'an, idan ka duba hadisin cikin Bukhari, ka duba cikin Muslim, ayyuka cikin inda na leka na gano an yi qala azana, babu ziyadar kalmar saf'an ɗin nan. Amma kuma sai da an binciko a wata su ba ta yi ta tabbata a wata riwaya, amma dai a Bukhari da Muslim da na duba haka ne. An yi al azana wa yutir al iqama, kalmomin iqama kuma ya zo ya san wato ba mai da zai yi amfani da su ɗai ɗai. Dafa ida ma shine yin abu biyu biyu, wutri kuma shine ne ɗai ɗai. Ma'ana an umarci Bilal kiran sallah yayi kalma biyu biyu, Allahu akbar, Allahu akbar, wannan suna ƙirga ta a matsayin ɗaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ɗaya yayi biyu kenan. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wato haka haka zai tafi zuwa ƙarshe. Sai dai kalmar ƙarshe ta la ilaha illallah duk an yi ittifaqi kan cewa to sai ake faɗanta, ba a mai ta. Sai dai wajen sun ce biyan da ake nufi sai dai wannan ta farko ce, amma ta ƙarshe dai to sai kawai ake karanta. An bayyana ko? Illar iqamata, sai dai kalmar iqama ce kawai ita wannan so biyu zai faɗe ta. Kaga ya ce umira Bilal an yashfala adana, an umarci Bilal ya maimaita kalmomin kiran sallah so biyu, wa yusra iqama, na iqama kuma yayi so ɗai ɗai, illa iqamata, sai dai iqama. Me ake nufi da iqama? Ya'ani illa qad qamat salat, sai dai qad qamat salat wannan zai yi so biyu. Wato dai zai iqama Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Kaga dai qad qamat salat, qad qamat salat so biyu. Dan ya ce dukkan kalmomin so ɗai ɗai illa iqamata, sai dai kada kamata salatu ita so biyu yake. Muttafaqun alayhi, wannan Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Walam yadhkur Muslim al-istithna'a, sai dai a riwayar Muslim da Ibn Hajar yake bai kawo istisna'i ba, wato ko gaskiyan cewa illa iqama bai kawo ta ba. Wato sai ce wato kawai yukar iqamata zuwa ƙarshe. To da shi ne waɗansu suke ganin kada kamata salatu so sai ake sun dogara da wata riwaya wanda babu istisna'i a cikin ta. To amma wannan riwaya ta Bukhari wanda take da istisna'i, wato ta zama ziyada akan wancan, wannan ziyada kuma karɓaɓɓiya ce, saboda haka da ita za a aiki da ƙarfi kenan. وللنسائي أمر النبي صلى الله عليه وسلم بلالا. أما الرواية النسائي أنا ممكن يقول أمر بلال، سيتي أمر النبي صلى الله عليه وسلم بلالا، يا أم fi'ili da fa'ili da maf'ulin gaba ɗaya. A can kuma umira Bilal an ambaci fi'il da kuma na'ibul fa'il. An gane ko? Wa an Abi Juhayfa radiyallahu anhu qala ra'aytu Bilalan yu'adhdhinu wa atatabba'u fahu ha huna wa ha huna wa fi isbi'ahu wa isbi'ahu fi udhunayhi. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. An karɓo hadisi daga Abu Juhayfa, Allah ya kare da gare shi, ya ce ra'aytu Bilalan yu'adhdhinu, na ga Bilal yana kiran sallah. An gane ko? A wata riwaya ta Imam Ahmad ya ce ra'aytu Bilalan yu'adhdhinu wa yaduru, na ga Bilal mai kiran sallah yana waiwaye da fuskarsa, yi haka yi haka. To amma ina ne yake wannan waiwaye? Yace wa atatabba'u fahu, ina bibitar bakinsa, ha huna, wato idan yayi nan dama, wa ha huna, da kuma in yayi hagu, wa isbi'ahu fi udunayhi, ya tsinka guda biyu suna cikin wato kunnuwansa. Wato sun fare da kiran sallah da kiran sallah. Wato in ya tsinka guda biyu ɗin nan, wannan manuniya ta hannun dama tana kunnan dama, manuniya ta hannun hagu tana kunnan hagu, haka da haka yake kiran sallah. To amma a ina ne yake yin dama da hagu? Wajen hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala salah, da kuka wuce waya ba da gidan jikinsa gaba ɗaya ba. Akwai riwaya da suke yana waya da jikinsa gaba ɗaya, sai igiya ce wannan. Riwaya tabbatacciya ita ce kawai yana yin haka ne da kansa, kaɗan zai zuwa dama, kaɗan haka zuwa hagu, saboda kiran sallah ke lalle. Kuma inda kalmomin ke da suke shi ne wajen hayya ala sala da hayya ala sala, domin kira suke hayya ala sala, ku zo ku gaggauto ku taho wajen sallah, hayya ala sala, ku gaggauto ku taho wajen ina babban rabo. To shi yasa sai kai dama kai hagu, saboda duk mutane na dama da na hagu kowa ya
Kuma ba
za ka yi. Sai idan kana za ka ɗauki wuta ba tunda kana Najeriya ya lafi.
Wa alaikum salam. Sunna na kiran sallah a wajen masallaci ake, ba a yi cikin masallaci. In za ki kiran sallah na sunna sai ka fita waje. Ladan ka ji ko? Duk da haka saboda za ku ɗauke shinkafa. Wato kun gane ko ita wato abin kansa kowa wannan ana amfani da shi ne ta fuskar ja'izi, amma kuma zai da kiran sallah. Kiran sallah zai yi ta a waje. Abin da za ku so ku ce ba haka ba, sai idan ana ruwa ba kuma sai ku wuce. Wa alaikum salam.
Dangane da kamar mutum yana kira sallah yana kira sallah sai da ruwa ya ɓarke sai
Eh. Eh. Wannan haka yake, sunna ne wannan. Yana cewa waɗansu malamai sun nuna cewa idan ana kiran sallah ruwa ya ɓarke, to wai sai liman ladan a maimakon ya ce hayya ala salah hayya ala falah sai ce sallu fi rihalikum. Wannan sunna ce kuma. Abin da ake nufi da sallu fi rihalikum, ku sallah a gidanku, ba sai kun zo masallaci ne kenan. Saboda idan ana ruwan sama wajibin sallar jam'i ya faɗi akan mutane. Idan ana ruwa ba ku za ku masallaci ruwa ya da ku sallar ka gida kai da iyalinka ko a shagon ku kadai. Wajibin sallar jam'i ya riga faɗi. Shi yasa ma idan ladan ya zo kiran sallah ana ruwa, to amfanin kiran sa lokacin dan kawai ya farka mutane lokacin sallah yayi, amma ba dan su zo masallaci ba. Dan haka a maimakon hayya ala salah da hayya ala salah sai ku sallu fi rihalikum, sai sallah a gidajen ku. Wannan wata sunna ce ita ma wadda ta daɗe da mutuwa, tana buƙatar raya ta. Ladan muke nufi.
Wajen lara, wajen lara.
Eh, a sallah a gida ya kuma da ladan su ta mutum ɗaya, ba su da ladan jami'i ba dai sun yi a gida. Sai dai ba za a kama su da laifi ba kawai, illa iyaka an yafe musu wajibi.
Wanda sai tare da iyalansa.
Kuma sai kare iyalansa yi, to kaga a lokacin hukuncin su ɗaya ne shi da matansa na gida. Yadda ba dole ba ne su je jam'i, shi ma tunda ana ruwa ba dole ba ne ya je ba, sai suka tare suka yi jam'i, to suna da ladan jam'i shi da su. Kuma wace ce in dai ta abin nan ce matuƙar dai dalilin da yasa ba ta je ba shine uzurin da ya shari'a ta yarda kai ka je jam'i saboda shi.
Sannan sai halin na ya dace ba nan.
A to adadin da mutane za su.
Amma la da kun kuma sallar na fa kuma magana. Kada ya ɗauka hada juma'a.
Eh, wajen wajibcin sallar juma'a
Kamar misali da ruwa ya zo a kai kan nan.
wajibi.
Sai wa kalan da har kowace sallah za ku masu fahimta za a iya sallar juma'a da mutum ɗaya. To kaga in an faɗa haka.
Wai sallar juma'a mutum ɗaya gida? A
Suna da suna
a wannan duk wanda ya wannan baya da magabaci ko cikin sahabbai ko tabi'ai. Kun fahimta ko? Duk wanda ya ba da fatawan mutum ya sallar juma'a shi kada ya gida ko ya shagonsa, to ba ya da magabaci cikin sahabbai ko tabi'ai. Juma'a asalan an wajabta ta ne dama cikin taron jama'a, ba wai mutum ɗaya ya yi ba. Wanda ya rasa juma'a da haka sallar azhar zai amara da ba zai juma'a shi kadai ba. An gane ko?
Allah da fara ma dai su ko ita ma dai wajibi ya fada kuma
Eh, ita juma'ar idan ana ruwan ita ma wajen ya faɗa kanta, sai ka tsaya ta azhar a gida. Amma maganar ka yi mutum kada gida ba zai yi ba. Wa atatabba'u ha huna wa ha huna, ya ce ni ko ina bibitan bakin Bilal yana kiran sallah ha huna in yayi nan wajen, wa ha huna da kuma in yayi nan wajen, yana nufin dama da hagu. Wa isbi'ahu fi udunayhi, ya tsinka biyu suna cikin kunnuwansa. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu. Imam Ahmad da Imam Tirmidhi suka rawaito hadisin, Tirmidhi kuma ya inganta shi. Haka kuma Imam al-Hakim ya rawaito shi, ya ce akan sharadin Bukhari da Muslim. Haka Imam Zahabi ya yi tarayya da Hakim wajen tabbatar da wannan hukunci. Wa Ibn Majah wa ja'ala isba'ayhi fi udunayhi. A riwayar Ibn Majah ya ce wa ja'ala isba'ayhi, shi Bilal ya sanya yatsunsa biyu fi udunayhi a cikin kunnuwansa biyu. ولأبي داود لوى عنقه لما بلغ حي على الصلاة يمينا وشمالا ولم يستجر، وأصله في الصحيحين. A riwayar Abu Dawud ya ce lawa unuqahu, wato Bilal ya rinka yin kwana da wuyansa Yaminan wa shimalan lamma balaga hayya ala salah, yayin da ya zo wajen kalmar hayya ala salah, yaminan wa shimalan, dama da hagu. Walam yastadir, amma ba wai ya juya ba ne da gangan jikinsa gaba ɗaya. Wa asluhu fi sahihaini, ya ce asalin wannan hadisi ko yana cikin Bukhari da Muslim. وعن ابي محذورة رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم اعجبه صوته. An karɓo hadisi daga Abu Mahzura, Allah ya kare da gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sautin Abu Mahzura ya burge Annabi. Fa'allamahu al-adana, sai Annabi ya koyar da shi kiran sallah. Wato ya ce je ka rinka yi. Wato duk wannan abin da yake so nuna mana, a ce a cikin kiran sallah ana buƙatar sauti mai daɗi, kuma babban sauti ko mai daɗi. Duk wanda Allah bai ba shi da yawan sauti ba, to sai ya kare biya wani ladan. An fahimta ko? Eh, ban ji ba. A to yana so, amma Allah ya saka masa falalan, zalika fadlullahi yuti man yasha. Ma kullu ma yatamanna al-mar'u yablughu, ta'ti ar-riyahu bima la yastafi. Ai ba zuwa abin da ake so ake samu ba. Ta'ti ar-riyahu bima la yastafi. A mai kwale-kwale da yana tafiya, ai kar iska ta taso, wanda shi ne gurin, amma ba su dole sai iska ta taso sai su canza musu larabcin ko ba yadda. Sallah ce wanda wani shi ba shi da lokacin da sahabbai suka zo suka ce zaba ahlu kusur bil ujuri, ba su kuɗi sun tafi lada, sun tafi da lada, su yi sallah irin yadda muke, su yi azumi, duk wannan muna yi, amma sun fi mu, su suna yin sadaka, mu ko ba mu da abin da za mu yi sadaka. Sai annabi ce su zo su yi tasbihi, su yi ailala, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, duk wannan abin da zai zo akwai lada kamar sun yi sadaka. Sai talaka suka zo suka yi, sai masu kuɗin suka yi, kuma su suka riƙe yi. Sai suka dawo wurin annabi suka ce abin da ka koya mana mu rinka yi a koyi ɗin nan, mu mun je muna ba koya annabi ya koya musu ba dama. Annabi ya ce ku je ku ya ce abin da ka koya mana ɗin nan mun je muna yi, su kuma a je su ma sun ci gaba da yi. Me ya za mu ko mu ji? Annabi ya ce zalika fadlullahi yuti man yasha. Sai ku yi ba, amma idan ba zai ƙyale yanzu a tajirai su amfani da zuciyarsu wajen wannan. Amma mutumin da Allah bai wa dukiya, idan har ya zanto mutum na gari, ai an ba shi sinadarin shiga aljanna. Sai dai baya duk abin da talakawa suke so zai suke iya yi zai yi, shi kuma zai abin da ba za su iya yi. Ya zo sallan jami'i sahun gaba, su ma za su iya zuwa, idan ya gida ma ya riga su zuwa, idan ya gida ma gina masallacin yana sahun gaba kuma kullum. A zo za a yi kitabi a masallacin shi ma yi, a yi karatun Qur'ani, a yi mai komai, a zo kuma a ce ana neman taimakon kaza, to wannan dole sai mai wuri ya zaro ya bayar, ko kuma ba su da abin da su dole su hakura. Ba amma ke san ba zai ƙyale su haka ba. Lokacin da duk aka zo za a kashe kuɗi don addini, sai ke dan ya riƙa cewa za su kare. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Wani mutumin da ya yi da zuciyarsa ne zai iya kansa. وعن جابر بن سمرة قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرتين بغير أذان ولا إقامة. جابر بن سمرة يقول ناي صلى tare da annabi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, wato ya ji aka bi ghairi adhanin wala iqama. Idan annabi ya zo ya yi sallar idi tare da annabi ba so ɗaya ba so biyu, to idan annabi ya zo ba a iqama, ba a kiran sallah, ba kiran sallah, ba iqama. Wato wannan ke nuna mana ake ba a yin kiran sallah kuma ba a yin iqama a sallar idi nan guda biyu, karamar sallah da babbar sallah duk ba a yin sallah. ونهيه في المتفق عليه عن ابن عباس رضي الله عنهما وغيره. وانت رواية مسلم na farko malai ya ce wa nahawu hadithun kusan kusan wannan ya zo fil muttafaq alaihi an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kare da gare su gairi da wannan sa. Wato dai sallolin idi guda biyu ba a ikama, ba a kiran sallah. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu fil hadith al-tawil fi nawmihim an as-salat. Hadisi ya zo daga Abu Qatada fi hadith al-tawil, cikin hadisin nan mai tsawo, fi nawmihim an salati, wanda yake ba da labarin barci da ya ɗauke su ba su samu damar yin sallah ba har lokacin ke fita. Yace sun ma'azzana Bilal, bayan an farka daga barcin kenan, sun ma'azzana Bilal, sai Bilal yayi kiran sallah. Fa salla annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya salla kama kana yasna'u kulla yawmin, kamar yadda ya kasance yana yi a kowace rana. Rawahu Muslim, wato Imamu Muslim ne ya ruwaito wannan. An gane ku?
Wato abin da yake nufi da wannan hadisi shine a ce idan kuna da yawa kuma matafiya ne ko unguwar ku ɗaya, sai barci ya ɗauke ku gaba ɗaya, ba ku yi sallah ba a wannan sai bayan rana ta fito, sai kuka farka wajen ku uku ko huɗu ko biyar, adadin da za a iya yin jami'i a matsayin ka na mutum dukkan ku farka a makare, to sai kuka tashi za ku yi sallah asuba, za ku yi sallah ko za ku ba za ku yi? An fahimta ku? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam barci ya ɗauke shi da sahabbai, suka tashi kuma a makare bayan rana ta fito, zafin rana ya farka. Da aka tashi aka yi alwala aka komai, sai Annabi Bilal ya kira sallah, Bilal ya fara kiran sallah. Bayan an kammala kiran sallah kuma za